Masu sauraro, barkanmu da safiya da fatan an wayi gari lafiya. Muhammad Tijani Hassan ne ke farin cikin kasancewa da ku a cikin shirinmu na safe, zangon farko na yaɗa shirye-shiryen DW kai tsaye daga nan birnin Bonn. A cikin shirin na yanzu, bayan an sha labaran duniya, za a ji cewa a Najeriya ma'aikatan gwamnatin jihar Katsina na kokawa da wata sabuwar dokar da gwamnatin jihar ta bijiro da ita, wacce ta jibanci binciken kwakwaf kan duk wasu batutuwa masu nasaba da fitar kuɗaɗe. Idan aka biyo mu, za a ji ƙarin bayani. A Ghana kuwa, za a ji da darajar shinkafa da ake nomawa a ƙasar ta ƙaru sakamakon ƙarancin shigowar shinkafa 'yar waje saboda ƙarin kuɗaɗen haraji daga gwamnati. A fagen wasanni kuwa, za a ji yadda gasar AFCON da ake fafatawa a Cote d'Ivoire ta yi wa ƙasashen yankin Larabawa bazata, saɓanin kyakkyawan zaton da aka yi masu tun da farko. Waɗannan da ma ƙarin wasu batutuwan na nan tafe bayan na karanto labaran duniya.
DW labarun duniya.
Amurka ta yi Allah wadde da wani hari da aka kai wa sansanin 'yan gudun hijira na Majalisar Ɗinkin Duniya a Gaza. Shugaban ƙasar Jamus ya nuna damuwa kan batun kare haƙƙin ɗan adam a Vietnam yayin ziyarar da ya kai ƙasar. Ƙungiyar Human Rights Watch na zargin sojojin Burkina Faso da kisan fararen hula da dama. Amurka ta nuna takaicinta kan wani hari da aka kai wa sansanin 'yan gudun hijira na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Khan Yunus a kudancin Gaza a jiya Laraba, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane tara. A cikin wata sanarwa, kakakin Majalisar Tsaro ta fadar White House, Adrienne Watson, ta nuna matuƙar damuwa a game da rahotannin hare-haren baya-bayan nan da aka kai wa gine-ginen hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya a zirin na Gaza. Masu aiko da rahotanni sun ruwaito shugaban hukumar ta UNRWA na cewa waɗannan sabbin hare-hare da Isra'ila ke kaiwa sun saɓa wa dokokin ƙasa da ƙasa na yaƙi. Daga nasu ɓangare, sojojin na Isra'ila sun ce sun yi wa birnin Khan Yunus wato ƙawanya tare da zafafa hare-hare domin farautar 'yan ƙungiyar Hamas da suka sha alwashin kawo su tun bayan harin 7 ga watan Oktoban bara. A nan kuma, rahotanni daga Gaza na cewa faɗa ya zafafa a wannan Alhamis a garin Khan Yunus da ke kudancin Gazar, kwana guda bayan wani mummunan hari da aka kai wa sansanin 'yan gudun hijira na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke yankin. Majiyoyi da dama sun ba da rahoton cewa an kai jerin hare-hare ta sama a Rafa da kuma Khan Yunus, inda ma'aikatar lafiya ta Hamas ta sanar da mutuwar mutane da dama tare da jikatar waɗansu, wato a ɗan ƙaramin yankin na Falasɗinu. Yayin da rikicin ke cika kwana 111 da ɓarkewa, ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa sun bayar da rahoton cewa ayyukan jin ƙai na daɗa daƙulewa a yankin da sojojin Isra'ila suka yi wa ƙawanya. A ɗaya gefe kuma, a jiya Laraba masu zanga-zanga sun toshe wasu hanyoyi a birnin Tel Aviv na Isra'ila domin yin kira ga Firaminista Benjamin Netanyahu da ya amince da tayin tsagaita buɗe wuta da masu shiga tsakani a rikicin suka miƙa masa. Shugaban ƙasar Jamus Frank Walter Steinmeier ya bayyana damuwa a game da kare haƙƙin ɗan adam a Vietnam yayin wata ziyarar aiki da ya kai ƙasar a jiya Laraba. Yayin da yake jawabi a jami'ar haɗin gwiwa ta Jamus da Vietnam da ke birnin Hushi, shugaban ya ce duk da yake ƙasashen biyu suna akan turba guda, to amma da akwai har yanzu wasu batutuwa da ke hana ruwa gudu a game da hulɗa mai inganci a tsakaninsu, musamman ma batun tauye 'yancin 'yan jarida da 'yancin faɗar albarkacin baki. Kafin ya ƙarƙare ziyarar tasa, Mr. Steinmeier ya ƙarfafa fatan hulɗar kasuwanci mai ɗorewa a tsakanin ƙasashen biyu domin samar da mafita ga makomar tattalin arzikinsu wanda ya samu tarnaƙi daga annobar corona da kuma yaƙin Rasha da Ukraine. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Kafofin yada labarai a China sun ruwaito cewa jami'an tsaron ƙasar sun tsare wasu mutane 12 bisa zarginsu da hannu a tashin wata gobara a wani shago wacce ta laƙuma rayukan mutane 39 da yammacin jiya Laraba. Gobarar da ke zama mafi muni a ƙasar ta China a 'yan shekarun nan ta afku ne a birnin Chengdu, wanda ke da nisan kilomita 740 daga kudu maso yammacin birnin Shanghai. Kamfanin dillancin labarai na New China ya ambato cewa gobarar ta tashi ne sanadiyar saba dokokin aiki da ma'aikatan katafaren shagon suka yi.
Kuma a cewar hukumomin yankin, waɗanda lamarin ya ritsa da su, wato ya ritsa da rayukansu, ciki har da ɗalibai, sun mutu ne sakamakon shakar hayaƙi mai ƙauri bayan da suka makale a benen ginin da gobarar ta tashi a cikinsa. Yayin da yake tsokaci kan wannan ibtila'i, shugaban ƙasar ta China Xi Jinping ya yi kira da a koyi darasi daga wannan gobara domin kaucewa faɗawa cikin bala'i nan gaba. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta fitar da wani rahoto a safiyar wannan Alhamis, da ta zargi sojojin Burkina Faso da kisan akalla fararen hula 60 a hari da jirage marasa matuƙa da gwamnatin ƙasar ta ce an kai wa mayaƙan jihadi. Ƙungiyar ta ce ta yi hira da shaidu da dama kan wannan lamari da ya auku a cikin watan Agustan bara, kuma tana ci gaba da gudanar da bincike akan hotuna da bidiyo da kuma hotunan tauraron ɗan adam domin haƙiƙance gaskiya. A cikin rahoton, ƙungiyar ta ambato wani mazaunin ƙauyen Buro da ake kyautata zaton an kashe mutane 28 a sakamakon harin, yana cewa gwamnatin ƙasar na ɗaukar yankinsa a matsayin na 'yan ta'adda, sannan kuma suna tsoron zuwa asibiti idan suka samu raunuka a sakamakon hare-hare da sojojin ke kaiwa ta sama. A baya-bayan nan dai Burkina Faso na amfani da sabon salon yaƙi da 'yan ta'adda da take farautarsu da jirage marasa matuƙa, sannan kuma a watsa fayafayen bidiyon a gidan talabijin ɗin ƙasar. To, ƙarshen labaran kenan a halin yanzu.
DW harkokin yau.
Gaba kaɗan a cikin harkokin namu na yau za mu leƙa Legas da ke Najeriya don jin yadda aka karɓi dokar gwamnatin jihar ta haramta jefa ledoji da robobin ruwa ko lemu kan tituna a ƙoƙarin yaƙi da gurɓatar muhalli. Sannan za mu ji yadda mata suka gasa kai bantansu a zaɓen 'yan majalisar dokokin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, lamarin da masana ke bayyanawa a matsayin rashin daidaito a tafarkin dimokuraɗiyya. Akwai kuma wasu batutuwa na daban da a cikin shirin, to amma za mu fara ne daga Najeriya. Ma'aikatan gwamnatin jihar Katsina da ke arewacin Najeriya na kokawa da wata sabuwar dokar da gwamnatin jihar ta bijiro da ita, wacce ta jibanci binciken kwakwaf na duk wasu batutuwa masu nasaba da kuɗaɗe. Gwamnatin jihar ta Katsina dai ta ce ta yi hakan ne da kyakkyawar manufa, duk da wato kokawar da ma'aikatan ke yi. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Yusuf Ibrahim Jargaba.
Gwamnatin jihar dai ta ce buƙatar bayyana ƙadarorin yana cikin doka duk da cece kucen da mutane ke yi don gudanar da shugabanci cikin tsari, kamar yadda mataimaki na musamman ga gwamnan jihar kan kafafen watsa labaru Abubakar Badaru Jikamshi ya yi ƙarin bayani.
Dukkan wani wanda yake riƙe da mukami na gwamnati, ya Allah zaɓar ka aka yi ko kuma mukami ne aka baka a gwamnatance bayan an ci zaɓe, da kuma ma'aikatan gwamnati, a baka wannan fom ka cika wannan takarda, ka faɗi ƙadarorinka da kake da su, ya da suka shafi gidaje, da suka shafi filaye, da suka shafi motoci, da suka shafi kuɗaɗe a bankuna da kuma makamantansu, ko kuma da sauran ƙaddarori wanda mutum ya mallaka. A hannu guda kuma shi wannan tsari a ya tanaji cewa hatta idan ma bashi ake bin ka da makamantansu, duk kana iya ka bayyana a ciki.
Haka kuma gwamnatin jihar ta Katsina ta buƙaci ma'aikatan jihar su ba da bayanan asusun bankunansu na tsawon shekara guda, wanda kuma tuni an fara aikin, abin da ma'aikata da dama ke kokawa da irin barazanar da ake masu saboda ana masu tambayar kwakwaf kan duk wasu kuɗaɗe da aka ga sun shiga asusunsu wanda ba na albashi ba. Shi ma mataimakin na musamman ya yi ƙarin bayani kan hakan.
Idan ka anso bayanan asusun ajiyar ka na banki na tsawon shekara guda kamar yadda aka buƙata, daga watan Janawaran shekarar 2023 zuwa watan Disamba shekarar 2023, to a ciki ne za a gane cewa ka anshi albashin watan Januwari har zuwa Disamba. Wannan ya tabbatar da cewa kai ma'aikaci ne na gwamnatin jihar Katsina kuma kana ansa albashinta na tsawon wannan lokaci. Ba manufar na a san me mutane suke da shi a bankuna ba ne ba, a'a, ko kaɗan ba haka ba ne ba.
Masu sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya irin su Kasimu Audo Saulawa na ganin rashin dacewar irin wannan binciken ajiyar asusun ma'aikatan.
Idan gwamnati tana son ta san wani abu wanda ya shafi ma'aikaci game da maganar albashi ko wani allowance ɗin take bashi, kamata ya tuntuɓi ma'aikatar kuɗi, don ita ma'aikatar kuɗi take da alhakin biyan ma'aikaci albashi da waɗansu allowance ɗin shi. Ina ganin kamar an keta haddin mutum ne a ce zai kawo saƙunan da suka shiga a ma'ajin shi na banki na shekara guda kuma ba a yi mashi adalci ba. Domin Malam Yusuf, idan ka kalli ma yanzu yanayin rayuwar da ake ciki yanzu, albashi ma bai riƙe ma'aikaci.
Dole ya zama wajibi magidanci ma'aikaci ya tiye ne na kasuwanci yadda zai ciyar da iyalai cikin mutunci ba tare da ya je ya tsuguna yana jiran wani ba ko ya je ya wulakantar da kanshi. Shi ma'aikaci kullum ka san shi kamar karkatar kuka ce mai daɗin hawa. Kullum aka taho shi za a nufa da kowane irin al'amari aka taso da shi, in kuma bai yi ba akwai dokokin aiki wanda za a ce za a hukunta shi kansu.
Ma'aikatan gwamnatin jihar ta Katsina dai na ci gaba da gunaguni, inda suke koken gwamnatin jihar bata ƙara masu ko sisin kwabo ba a albashinsu, amma tana bi tana binciken su wanda ake alaƙa da zargin yin almundahana. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
To har wa yau a Najeriya, gwamnatin jihar Lagos ta ɗauki wata doka wacce ta haramta watsar da robobin ruwa da na lemu kan tituna a ƙoƙarin da take na kare muhalli. Gwamnatin ta jihar Legas ta kuma ce wato tana iya kai ga ɗaure duk wani wanda aka kama ya karya dokar. To ko yaya wannan doka aka karɓe ta a wannan jiha mai ɗimbin al'umma? Ga ƙarin bayani daga Mansur Bala Bello.
Ita dai wannan doka da kwamishinan kare muhalli na jihar ta Legas, Mr. Wahab Tokunbo, ya sanya wa hannu, ya ce yawan zubar da wannan datti musamman cikin kwata ko lambatu na haifar da matsaloli da ba sa ƙidayuwa, ciki kuwa har da ambaliyar ruwa da kuma ɗumamar yanayi. Dokar za ta fara aiki ne nan take bisa la'akari da mahimmanci da gwamnati ta sanya mata. Akan haka ne na tuntuɓi General Manager na hukumar tsabtace birni na Lagos, Mr. Muyiwa Begimson.
Has resulted in flooding that directly affects millions of Lagosians.
Sanin kowa ne yadda ambaliyar ruwa ke haifar da tsaiko tare da lalata gidajen mutane, inda ɗaruruwan mazauna Lagos ke cikin fargaba baya ga kashe maƙudan kuɗaɗe daga lalitar gwamnati domin tsabtace muhalli, musamman ta sharar kwalbatoci, wanda ya tilasta wa hukuma ɗaukar mataki na kare al'umma maimakon tunanin haɓaka fannin tattalin arzikin ƙasa.
The health and safety of all Lagosians.
Mr. James Okafo aikinsa ne tattara robobi zuwa kamfani domin abin da ake cewa recycling.
But the urgency and without notice.
Gaskiya dokar da aka kafa ta yi tsauri bisa la'akari da rashin ba da notice. Amma batu na gaskiya shine rashin amfanin sana'ar ya ɗara amfaninta yawa saboda barazanar da ke akwai na kiwon lafiya.
Disadvantage is actually more than the advantage.
Malam Ibrahim yana ɗaya daga cikin masu wannan sana'a, ga kuma abin da yake cewa.
Ita sana'a ta ɗibe robobi ana kawo mana, ni na siya, ina sa yara suna ta kawo mana duka, ana ɗiba a kai kamfani. Shine sana'a ta, ban da wani sana'a, shine abun da mun dogara da shi muna ci. To yanzu dai gwamnati ya je ta kafa doka akan robobin nan, sai gwamnati da ta duba dai, ba wai sau ɗaya ka kafa doka ya ce a siyar da maka ba. Mu dai ba mu da wani sana'a, shine sana'a namu. Gwamnati a sake duba akan al'amarin nasu.
Mr. Samuel Ade masani ne ta fannin kare muhalli a Lagos. Ya ce sanin kowa ne batu na muhalli shine matakin kare lafiyar kowa da kowa.
We've seen so much pollution, we've seen so much clogging of
Ana ganin ƙazanta a ko'ina sabili da waɗannan robobi da danginsu, ta da cushewar kwalbatoci, wanda hakan ke neman fin ƙarfin gwamnati domin tsabtace muhalli. Wannan kuwa ya zo daidai da wannan lokacin da ya dace da wannan dokar. Bincike ya nuna cewa yawancin mazauna Lagos na kukan zuci sabili da yawan waɗannan robobi da ledoji a tsakanin al'umma tamkar babu masu duba gari. Daga Lagos, Mansur Bala Bello, DW Hausa.
To daga Najeriya bari mu nufi makwabciyarta Jamhuriyar Nijar. Galibi ana kallon ayyukan da ƙungiyoyi masu fafutuka da na fararen hula a Jamhuriyar Nijar ɗin da cewa suna gudanar da ayyukansu ne ta fuska biyu, walau bisa ra'ayi na ƙashin kansu ko kuma da bazar wasu ƙasashe ko gwamnatoci da ke bayan fage. A tattaunawar da abokin aikina Musa Tijjani Ahmed ya yi da Farfesa Tukur Abdulkadir na Jami'ar Jihar Kaduna da ke Najeriya, ya ce tun gini razza ne dangane da wato matsin ECOWAS da kuma buƙatar ƙungiyoyin fararen hula na Nijar ɗin na a cire mata takunkumi.
Idan wannan matsayinsu ra'ayinsu ne na gaskiya, to ba laifi ba ne ba, kowa da ra'ayinsa. In kuma ana sa su ne, to ba zai taimaka ma tsarin shugabanci na Nijar a yanzu ba. Ya kamata mu san cewa a halin yanzu ƙungiyar ECOWAS ta harbi kanta a kafa ne, ko shugabannin musamman irin na Najeriya da Cote d'Ivoire Matakan da aka ɗauka na gallazawa da ƙuntatawa ƙasar Nijar sakamakon wannan juyin mulki, duk mutumin da ke kishin ƙasar Nijar ɗin ga su 'yan ƙasa can bisa irin bayanai da yakan fito daga waɗannan yankuna, yana nuni da hushi da ɓacin rai da suke fuskanta. Yanzu da yawa ko a arewacin Najeriya ƙungiyoyi masu zaman kansu suna kokawa akan yadda aka talauta mutane da suke zaune a yankunan iyaka. Maimakon a ce a ɗauki matakai na sulhu, sai aka ɗauki matakai na fito na fito. Kuma waɗannan matakai sai ya zamanto kusan sun yi daidai da muradun Faransa da yammacin Turai a wannan lokaci.
Akwai zarge-zarge da dama dangane da su waɗancan ƙungiyoyin fafutukar kare fararen hula da ake cewa kamar su sojojin ne suke ingiza su.
Idan aka yi la'akari da abubuwan da suka biyo baya lokacin matakan kuntatawa da ta'azzarawa da ECOWAS ta ɗauka, aka yi la'akari da irin dubban mutanen da suka riƙa fitowa suna zanga-zangan goyon bayan gwamnatin mulkin soja, da kuma dubban mutane da suka taru suna tabbatar da don kawo ƙarshen wanzuwar sojojin Faransa. To ina ganin gaskiya ba a yi wa mutanen Nijar adalci ba idan aka yi tunanin sojoji ne suka sa su. Ai jiki magayi. Ƙasar Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasashen da duk dari, amma ana nuna ta ita ce tafi kowace ƙasa talauci a nahiyar Afirka. Saboda haka abin da ya kamata dai mutanen ƙasar jamhuriyar Nijar su yi shine a fito da tsari, a samu zama na musamman na tattaunawa wanda zai fito da sabon tsarin shugabanci wanda ba zai taɓa ba ma wani shugaba damar ya zama ɗan amshin shatan yammacin Turai ba.
Shin hakan na da alaka da kamar ƙulla sabuwar dangantaka da Nijar ɗin ke yi da manyan ƙasashen duniya irin su China da Rasha?
Tabbas akwai. Wasu daga cikin shugabannin Afirka ta Yamma sun ɗauka cewa ƙasar Nijar za ta ruguje gaba ɗaya. To ya kasance ba ta ruguje ba, kuma duk abubuwa na rayuwa ana ci gaba, wanda ma aka fi ruguzawa shine tattalin arzikin ƙasashen da ke makwabtaka da ita, musamman arewacin Najeriya.
Makalli kamar batun tasirin fararen hula a jiya da kuma yau da ake musu kallon 'yan amshin shata a jamhuriyar ta Nijar ɗin.
Fararen hula dama kullum sun kasu kashi biyu ne. Akwai fararen hula waɗanda da bazan Turawa ko yammacin Turai suke rawa. Akwai kuma ƙungiyoyin fararen hulan da suke kare muradu na ƙasashensu na ci gaban ƙasarsa kamar ƙasar Nijar. Akwai waɗanda tun farko sun ginu akan gwagwarmaya da tabbatar da an yi adalci wajen shugabanci. Akwai kuma waɗanda dama 'yan amshin shata ne na wasu ƙungiyoyi na yammacin Turai, musamman ƙasar Faransa. Amma ya kasance cewa muradun ƙasar Nijar da mutuncinta da ɗokinta shine aka sa a gaba.
Farfesa Tukur Abdulkadir kenan na Jami'ar Jihar Kaduna da ke Najeriya a tattaunawarsa da abokin aiki na Musa Tijjani Ahmed. To kada dai a sha'afa, waɗannan rahotanni da hirarraki na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW a cikin shirinmu na safe. Ni ne Muhammad Tijjani Hassan. Gaba kaɗan za mu leƙa Ghana da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da kuma fagen wasanni, amma kafin nan ga wannan sanarwa.
DW ra'ayin malamai.
Yayin da jamhuriyar Nijar ke cika watanni 6 ƙarƙashin ikon mulkin soji, al'amura da dama ne suka sauya cikin ƙasar, musamman ma ta fuskar siyasa. Juyin mulkin ya haddasa tsamin dangantaka tsakanin Nijar ɗin da wasu ƙasashen yamma da ma wasu na Afirka. Shin wani hali aka shiga cikin wannan lokaci da sojoji ke jan akalar ƙasar? Wani sauyi aka gani daga raba garin da Nijar ɗin ta yi da wasu ƙasashen? Ina makomar dimokuraɗiyya da 'yanci daga abin da aka gani cikin watanni 6 na soja a Nijar? Waɗannan na daga cikin abubuwa da shirin ra'ayin malamai na wannan makon zai duba.
To sai a kasance da mu a shirye-shiryenmu na ranakun Asabar da Lahadi don jin muhawarar. Idan muka nufi Ghana, darajar shinkafar da ake nomawa a ƙasar ce ta ƙaru sakamakon ƙarancin shigowar wato shinkafa daga waje saboda ƙarin kuɗaɗen haraji daga gwamnati. Wakilinmu Yusuf Abdulganiyu Inshola ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Alkalma a wurin hukumar kula da abinci da aikin noma sun nuna ragowar shigowa da shinkafa 'yar waje. An samu ragowar ne daga 45 zuwa 35 na kaso tsakanin shekarar 2021 zuwa shekarar 2023. Shin wai me ya janyo ragowar shigowa da shinkafa 'yar waje? Na shiga babbar kasuwan Kumashi wurin masu sadda shinkafa domin jin dalilansu. Hajiya Mairi Umar, mai sadda shinkafa a babbar kasuwan Kumashi, ta shaida wa DW cewa a yanzu dai shinkafa 'yar gida ta yi daraja kuma su dadinsu ne.
Kamar yadda aka sa musu haraji yayi yawan nan, to mu yayi muna. In dai an sa musu haraji da yawa yadda ya kamata, to su rage hannun kawo da yawa. She bari mu namu shinkafa na nan gida Kasuwan shi ya tashi, manoma kuma su yi yawa, don kowa ya yi noma ya kawo ya ci amfani, gobe ya ƙara ekan da yake yi. Da suka bar kawowa da yawa, gaskiya mu muna samun kasuwa.
Sai dai ana samun karuwan kiraye-kirayen a soke matakin da gwamnati ta ɗauka na tafkawa shinkafan waje haraji. Ita kuwa Hajiya Nafisa Alhassan, mai cin shinkafan waje, cewa ta yi shinkafan gida ta yi tsada, talakawa ba su iya saya.
Na kasan wajen da ma yana da raguwa, ya fi na namu nan. Ya kamata namu nan ne ya muna sauƙi. Don wannan shiga plane, wani bi jirgi, ya kuma zo a shiga lore, amma ya fi kuma wanda ke shiga lore guda sauƙi. Don shi muna son na ganin gaya muna sauƙi, mu bar cin ma na kasan waje mu ci namu. In dai ya sauƙi ba mu sai na wani wuri, mun ci namu. Amma in dai bai da sauƙi dai shi dai sai mu waiwayi na kasan waje.
Sai dai waɗansu na ganin cewa zai yi wuya a yi a daina shigowa da shinkafar waje a Ghana saboda rashin ingancin ta gida. Shi kuwa Farakan Muhammad, masanin tattalin arziki, cewa ya yi rashin ƙoƙarin gwamnati dangane da tattalin arziki ya janyo wannan abun.
Taxes ya yi ma masu kawo importers shinkafa ya musu yawa, shine sun kawo benchmark value, banda shi sun sassa wani levy levy kai, dola kuma ya je sama. In ka duba kuɗin dola a da sai 4 cedi ne ko 3 cedi 90 pesewas. In mai shi na sai kaya misali kataku 1000 ne, yau wannan 4 cedi na bai ya sai kataku 1000 kuma da shi mai shi nan jallin shi ya rage, ya yi ƙarami, don shi ya zai je ya kawo. Ina ga levies nan da suka dibiya ma shinkafa da kuma rashin gwamnati ya yi ƙoƙari ya riƙa muna dolar nan shi ya kawo wannan hali.
Gwamnati kuma ta ce ta yi hakan ne domin inganta aikin noma. Yusuf Abdulganiyu Ishola, DW Hausa, Kumasi, Ghana.
To idan muka nufi gabashin Afirka, bayan fitowar sakamakon babban zaɓen ƙasa na ranar 20 ga watan Disamba a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, an lura da cewa mata ba su kai bantansu ba a zaɓen, musamman ma a fannin 'yan majalisar dokoki. Abinda wasu ke ganin babu daidaito da zaɓen ya samar a dimokuraɗiyyance. Muntaka Ahiwa ya duba mana yadda ake ƙorafi wato kan wannan lamari a ƙasar da siyasarta ke cike da rudani.
Mata 'yan siyasa a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun kwashe lokaci mai tsawo suna nuna damuwa akan abin da suke kira da mai da su saniyar ware da ake yi a fagen samar da wakilci irin na dimokuraɗiyya, yadda dai takwarorinsu maza ke yi a ƙasar. Chantal Faida, wacce ke cikin matan da suka kasa kai labari a zaɓen da ya gabata, inda ta nemi wakiltar yankinta na 10, na cikin matan da ke korafi a yanzu. Yar siyasar ta ce abin takaici ne ganin har zuwa wannan zamanin mutanen Congo ba su fahimci muhimmancin rawar da mata ke iya takawa a fagen siyasa ba. Ta ce muna bakin cikin rashin bayyana mu a matsayin waɗanda suka ci zaɓe. Ko da yake ina yi wa waɗanda suka ci zaɓen a yankina na 10 barka. Abubuwa da dama sun nuna dalilan hana mu kai labari a wannan zaɓen. Daga ɓangaren al'adu alal misali, akasarin 'yan Kwango ba su fahimci cewa mata na iya yin abin da maza ke yi ba, musamman ta fuskar shugabanci idan har aka ba su dama.
Être éligible.
Shugabar wata gamayyar ƙungiyoyi masu fafutukar ganin mata sun ci gaba a Congo, Isabella Pendeza, ta nuna matuƙar takaicin rashin fitowar mata a zaɓen da ya gabata a Congo, musamman a lokacin zaɓen 'yan majalisar dokoki. Haka ma ta taɓo batun kasancewar mata da ƙarancin kuɗaɗe da ake buƙata wajen musamman yaƙin neman zaɓe da ke iya kai su ga samun matsayin.
Vraiment découragé, on est déçu.
Ta ce mun ji takaicin rashin fitowar mata a lokacin zaɓenmu. A lardin arewacin Kivu alal ga misali, mata uku ne kacal aka zaɓa. Kuma a gaskiya mata da dama sun fafata kuma sun yi yaƙin neman zaɓe bilhaƙi. To amma dalilin rashin katabas ɗin, daga wani ɓangaren akwai rashin samun taimako da mata ke buƙata a siyasance. Jam'iyyu ma masu yawa ba su baiwa mata taimako ta fuskar kuɗaɗe a lokacin yaƙin neman zaɓe ba.
Parti politique pour les candidates.
Daga cikin kujeru 500 da ake da su na majalisar dokokin ƙasar ta Congo, mata 66 ne suka yi wakilci a majalisar a baya-bayan nan, yayin kuma da a wannan karan matan su 66 ne.
Suka samu nasara a zaɓen da ke da mutum 500.
Rahoton Muntaka Ahiwa kenan. A fagen wasanni kwa, ƙasashen Larabawa na ci gaba da yin bazata a gasar kofin AFCON da ake fafatawa a ƙasar Cote d'Ivoire. Tun da farko dai an yi hasashen cewar wasu daga cikinsu za su iya ɗaukar kofin, amma sai gashi da kyar suka kai zagaye na biyu. Daga birnin Alkahirar Masar, wakilinmu Mahmud Yaya Azare ya haɗa mana wannan rahoto.
Babbar bazatun da aka samu a gasar ita ce yadda ƙasar Murtaniya da ke zama sabon shiga a gasar ta Afirka ta doke ƙasar Algeria, wacce ta taɓa lashe kofin har sau biyu, ta kuma haramta mata zuwa zagaye na biyu. Bayan da ɗan wasan Murtaniya na tsakiya Muhammad Dialahi ya kwarara wata ƙwallo daga tsakiyar fili ta shiga ragar Algeria saura minti 12 kaɗai kafin a tashi daga karawar, lamarin da ya ba wa ƙasar ta Murtaniya zama jagora a rukuninsu, ya kuma tilasta wa ƙasar Algeria tattara yanata yanata ta koma gida tun daga zagayen farko.
فرصة خطيرة، جول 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 جول، موريتانيا تسجل.
اللغة دائما عاجزة عن التعبير عن مثل النوع من اللحظات.
Ya ce babu lafazan da za su iya bayyana irin farin cikin da muke ciki da wannan bazatun da muka yi. A gaskiya mu kanmu ba mu taɓa zaton za mu iya doke ƙasar Algeria ba. Mun yi zaton za dai mu kunnen doki da ita, ko kuma idan ta matsa ƙaimi ta iya zira ƙwallo ɗaya a ragar mu.
قوة إفريقية متواجدة دائما.
A nasu ɓangaren, 'yan ƙasar Algeria da suka dinga sharɓa kuka tun a filin wasa sun zargi mai bada horonsu da ma 'yan wasan kansu da zama silan shan kayansu a gasar, wacce kafofin watsa labaran ƙasar suka siffanta da babbar abun kunya kuma wata annoba ga tarihin ta maulan ƙasar ta Algeria.
قلنا يا أسفاه اليوم المنتخب الوطني.
Kaico da sakamakon wannan gasar da ya kai ga Algeria a karan farko a tarihinta na gasar ƙwallon ƙafar Afirka take kasa kaiwa zagaye na biyu. A gaskiya waɗanda muka gani a filin wasa ba su ne 'yan wasan Algeria da muka sani suna buga ƙwallo da kuzari cike da kishi da sadaukar da kai ba. 'Yan wasa ne da suka dinga tafka shirme da aikin banza tsawon mintuna 90 na gasar.
مهزلة على مدار 90 دقيقة سعد.
Tuni dai hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar ta Algeria ta sanar da sallamar mai bawa ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafar horo Belmadi daga bakin aikinsa. A yayin da shi ma mai bada horo a ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafar ƙasar Tunusia Jalal Alƙadiri ya rasa aikin nasa sakamakon ci ɗaya mai ban haushi da ƙasar Namibia ta yi wa ƙasar, lamarin da ita ma ya haramta mata zuwa zagaye na biyu. Wata bazatar da aka samu ita ce yadda ƙasar Masar da ta taɓa lashe gasar har sau bakwai da ƙyar da jibin goshi ta kai ga zagayen na biyu, yadda ita ma a karan farko a tarihinta na shiga gasar ta zama ƙasa mafi ƙarancin maki da ta nasarar tsallakawa zuwa zagaye na biyu. Lura da cewa tana da maki 3 ne kacal a wasanni ukun da ta doka, wanda dukkaninsu ta kunnen doki. Ƙasar Morocco ce dai ƙasar Larabawa ɗaya tilo da ta fidda Larabawan kunya, yadda ba a zira mata koda ƙwallo ɗaya a ragarta ba a tsawon gasar, take kuma jagorantar rukuninta da maki 7. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To cika makin rahotannin namu kenan kuma ƙarshen shirin baki ɗaya, sai kuma da rana idan Allah mu. A madadin editan mu Abdulrahman Hassan, Muhammad Tijjani Hassan ke cewa mu ne lafiya daga nan birnin Bonn.